Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A ziyararsa ta farko da ya kai a wajen Turai, sabon shugaban Faransa Emmanuel Macron ya lashi takobin ci gaba da yaƙi da masu fafutukar Islama a yammacin Afirka. An kammala zaɓen shugaban ƙasa a Iran, inda shugaba mai ci Hassan Rouhani ya fafata da Ibrahim Raisi, wani malami mai tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiya. Shugaba Trump ya lashi wato ya tashi zuwa Saudiya a ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasar waje a matsayin shugaban ƙasa. Zai jawabi ga wani babban taron shugabannin ƙasashen musulmi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai wata ziyarar aiki yau a Mali. Ya gana da takwaran aikinsa Ibrahim Boubacar Keita, inda suka tattauna batun tsaro da yaƙi da ta'addanci. Haka zalika ya ziyarci sojojin da Faransar ta girki a ƙasar ta Mali. Yau ƙasar mako guda kenan da Mr. Macron ɗin ya hau kan karagar mulki. Gada Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Jirgin da Emmanuel Macron ya hau da safe kai tsaye ya dangana zuwa Gawo ba tare da ya tsaya a babban birnin Bamako ba. Da isowarsa, takwaransa na Mali Ibrahim Boubacar Keita ya yi wa sabon shugaban Faransa lale maraba. Shugabannin ƙasashen biyu dai sun duba faretin sojoji. Sojoji 700,000 ne aka girke a Gawo, wanda shine sansanin sojin Faransa mafi girma da ke wajen yankin Faransan. Waɗannan sojojin dai wani ɓangare ne na rundunar Barkhane da aka kirkiro domin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Ƙasa da mako guda bayan ya soma mulki, tuni sabon shugaban ƙasar ya soma nuna rawar da zai taka a matsayin shugaban rundunar sojin ƙasa.
Inda
aka soma, Faransa take yaƙi a ɓangaren ku, kuma abin da na zo nan na faɗa muku ƙarara shine za ta ci gaba da yin hakan kamar yadda aka soma.
Game da wannan, sabon shugaban ƙasar Faransa ya sanar da cewa zai gayyaci ƙasashen Turai, musamman Jamus, domin shiga harkokin tsaro a yankin na Sahel. Tun shekarar 2013 ne ƙasar Faransa ta shiga Mali, a lokacin da wata rundunar soji da Faransan ta jagoranta ta hana mayaƙan jihadi karɓe Bamako, babban birnin ƙasar. Amma tun daga lokacin lamarin ya kakare, inda har yanzu aka kasa samar da tsaro a wasu ɓangarorin yankin Malin. Zaman sojojin Faransan da na Mali da na Majalisar Ɗinkin Duniya dai na ci gaba da kasancewa wani abu mai mahimmanci na kare al'umma, sannan kuma da ci gaba da samar da ɗorarren zaman lafiya.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan labaran namu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An kammala zaɓen shugaban ƙasa a Iran bayan an jinkirta kaɗa ƙuri'a da sa'o'i 5 saboda masu zaɓe sun fito sosai. Sakamakon zaɓen dai zai yi tasiri akan makomar dangantakar Iran ɗin da ƙasashen yammacin duniya. Shugaba mai ci Hassan Rouhani ya fafata ne da Ibrahim Raisi, wani malami mai tsatsaran ra'ayin 'yan mazan jiya. Gadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Ranar zaɓe ce a Iran, wata dama ga miliyoyin mutane ta zaɓen makomar da suke so ga ƙasarsu. Batutuwan da ke kan gaba a zaɓen sun haɗa da tattalin arziki da kuma ɗaga darajar ƙasar a idanun duniya. Jagoran addini na ƙasar Ayatollah Khamenei shine ya fara kaɗa ƙuri'a. 'Yan ƙasar ta Iran za su zaɓi wanda suke so ya zama shugaban ƙasarsu daga cikin jerin 'yan takara. Amma wannan mutumin yana da ƙarfin faɗa a ji sosai. Ya buƙaci jama'a da su fito su kaɗa ƙuri'a. Ya ce makomar ƙasar nan tana hannun jama'ar ta. A don haka ne ya kamata jama'ar ta mayar da hankali sosai. 'Yan ƙasar da dama sun amsa wannan kira. Masu kaɗa ƙuri'a sun yi dogayen layuka, yayin da wasu mutanen ke nuna sun gaji da kamun ludayin tsoffin hannu. Wasu kuwa fargaba suke nunawa kan yadda wasu tsaffin al'adun ƙasar ke fuskantar barazana. Sannan a wurin wasu kuma har yanzu ƙasashen yammaci abokan gaba ne. Dukkan manyan 'yan takarar biyu sun fito ne daga ɓangaren 'yan juyin juya hali, sai dai manufofinsu sun sha bamban. Hassan Rouhani shine mafi yawan shekaru daga cikinsu, shekarun shi 68, shine kuma shugaban ƙasar tun a 2013. Manyan nasarorinsa kawo yanzu sun haɗa da cimma yarjejeniyar nukiliya da manyan ƙasashen yamma. Ibrahim Raisi bai yi fice ba sosai, shine kuma shugaban ɗaya daga cikin manyan gidauniyoyin ba da taimako a ƙasashen musulmi. Kawo yanzu dai komai lafiya lau yake, amma akwai fargaba. Shekaru 8 da suka wuce, zargin da aka yi cewa masu tsananin ra'ayi sun jirkita sakamakon zaɓe ya haifar da zanga-zanga ta wata da watanni. Tashin hankali ne kuma da ya girgiza gwamnati a wancan lokaci da ba ta fatan sake aukuwar shi yanzu.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Mutumin da ya kirkiro shafin WikiLeaks, Julian Assange, ya yaba matakin da hukumomin Sweden suka ɗauka na janye tuhumar aikata fyaɗen da ake mishi a matsayin wata nasara. Ya furta hakan ne daga tagar ginin ofishin jakadancin Ecuador da ke nan London, inda ya shafe shekaru 5 yana ɓuya, bisa fargabar cewa Sweden za ta tisa ƙeyarsa zuwa Amurka. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mai yiwuwa an tafka laifuffukan yaƙi a garin Yei na Sudan ta Kudu. Rahoton ya yi iƙirarin cewar sojojin gwamnati da na 'yan adawa dukansu na da alhakin aikata laifuffukan daga watan Yulin 2016 zuwa watan Janairun bana. Laifuffukan dai sun haɗa da karkashe fararen hula da kuma ƙona gidaje da shaguna, abinda ya tilastawa dubban mutane barin muhallinsu. Hukumomin Uganda sun ce za su toshe dukan layukan wayoyin salula da ba a yi wa rijista a ƙasar ba daga 12 daren yau da agogon ƙasar. Jiya Majalisar Dokoki ta amince da wani ƙuduri da ya nemi a ɗage wa'adin da shekara guda. Sai dai gwamnati ta ce ba za ta iya yin sassauci akan batutuwan da suka shafi tsaro ba. Shugaba Donald Trump ya tashi zuwa Saudiya a ziyararsa ta farko zuwa ƙasashen waje a matsayin shugaban ƙasa. Zai yi jawabi ga wani babban taron ƙasashen, wato shugabannin ƙasashen musulmi, da za a yi a birnin Riyadh. Mr. Trump na kuma fatan ƙarfafa hulɗa tsakanin Amurka da ƙasar ta Saudiya. Ministan harkokin wajen Saudiyar ya ce ziyarar na da mahimmanci matuƙa ga dangantakar ƙasashen yammacin duniya da na musulmai. Kadir Aliya Zubairu da ƙarin bayani.
Yayin da Donald Trump ke fama da rikici a gida na zargin alaƙarsa da Rasha, amma 'yan Saudiya na matuƙar jin daɗi na cewa shugaban Amurkar ya zaɓi Riyadh a matsayin inda zai so taka kafarsa a ziyararsa ta farko zuwa ƙasashen waje.
This visit.
Ziyarar za ta sauya tattaunawar da ake tsakanin ƙasashen musulmi da kuma ƙasashen yamma, musamman Amurka. Za kuma ta mai da martani akan waɗanda ƙasashen yamma ke cewa musulmi abokan gabarmu ne. Saboda haka wannan ziyara ce mai cike da tarihi.
Ba a Riyadh kaɗai Mr. Trump zai tsaya ba, yana kuma shirin ganawa da dukkanin shugabannin ƙasashen yankin Gulf. Kuma Saudiyan ta gayyato dukkanin mambobin ƙasashen musulmi. Saudiya na fatan jaddada muhimmiyar rawar da take takawa a yankin ta hanyar karɓar bakoncin sarakuna da shugabannin ƙasashen musulmi a faɗin duniya. Ga kuma uwa uba shugaban ƙasar da ke da ƙarfin faɗa a ji a duniya. Saudiya dai na cikin manyan masu goyon bayan Amurka tun lokacin da Trump ya hau kujerar shugabancin ƙasar. Tana ganin cewa tasu ta zo ɗaya a al'amuran da suka shafi harkar sojoji da siyasa da batutuwan da suka shafi tattalin arziki da ma yaƙi da ta'addanci. Sai dai akwai damuwar da ake yi cewa cece-kucen da ake ta yi a can Washington su ne za su mamaye ziyarar. Amma ziyarar ta Mr. Trump wani muhimmin mataki ne da zai kawo ƙarshen dangantaka mai tsami ƙarƙashin shugaba Obama.
To a fagen wasanni kuma, manajan Arsenal Arsene Wenger ya ce kwamitin gudanarwar kulob ɗin zai yanke hukunci akan makomarsa bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA a ranar 27 ga wannan watan. Kakar wasannin bana dai ta zo wa Wenger ɗin da tarnaƙi, kuma mai yiwuwa kulob ɗin ya rasa gurbi na huɗu a gasar Premier, yayin da ya rage mishi wasa guda da Everton a ranar Lahadi. Idan bai samu gurbin na huɗu ba, Arsenal ɗin ba zai samu gurbi a gasar cin kofin zakarun Turai a kakar wasannin baɗi ba. Maria Sharapova za ta buga wasannin samun cancantar shiga gasar Wimbledon a maimakon a bata dama ba tare da ta cancanci shiga gasar ba, yayin da take ci gaba da komawa fagen wasa bayan haramcin watanni 15 bisa laifin shan ƙwayoyin ƙara kuzari. Haramcin da ya sa an ƙi bata irin wannan dama a gasar French Open. Yanzu dai dole sai ta yi nasara a zagaye uku domin ta shiga Wimbledon ɗin. To ƙarshen wato dukan labaran, ƙarshen dukan labaran kenan. Ni Alhaji Joru Kulibali nake cewa muta lahiya.